Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan waɗannan manya-manyan jarumai, ko kuma mu ce manya-manyan mawaƙa, wato Adam A. Zango da kuma Nura M. Inuwa, bugu da ƙari da Dauda Kahutu Rarara. Inda kamar yadda wannan babban jarumi ko babban mawaƙi, wato Adam A. Zango, inda ya ce siyasa ba gaba ba, shi dai Gawuna yake yi a siyasar jihar Kano. Kuma su kansu ragowar manya-manyan mawaƙan sun yi maganganu akan kowanne da siyasarsa. Sai dai kafin nan, bari mu zagaya ɓangaren talallukanmu. Ina waɗanda suke yawan kiran mu a waya domin suna so a buɗe musu sabon YouTube channel domin su ma su dinga ɗora shirye-shiryensu a kan YouTube. Kamar waɗanda suke harkar waƙoƙi da kuma wanda suke harkar comedy duka, ko wanda suke harkar bidiyoyi, ko kuma 'yan kasuwa, ko kuma dai wasu wanda suke yin bidiyoyi domin ra'ayin kansu. Ku sani cewa duk za ku iya yi mana magana domin shirye-shiryenku su yi nisa a faɗin duniya, domin a san ku a faɗin duniya. Za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe muku sabon YouTube channel. Sannan ga waɗanda kuma suke so za su siyi YouTube ɗin da aka tara subscribers a cikinsa kuma aka buɗe shi aka fara biya, ko kuma waɗanda suke mu'amala da YouTube amma kuma YouTube ɗin nasu yana da matsala, ko kuma sun kasa gane kansa, sun kasa gane gindin shi. Ku sani cewa kowane irin matsala ce ta YouTube za ku iya bincikan mu, ma'ana za ku iya bibiyan mu ta WhatsApp ko kuma ku kira mu kai tsaye. Sannan bugu da ƙari, ina waɗanda suke so za a yi musu waƙa kamar waƙar biki, wato waƙar ɗaurin aure kenan, ko kuma waƙar sarauta, ko kuma wata waƙa ta daban kamar sarakuna wanda za a waƙe ma sarki ko wata sarauniya ko kuma wata gimbiya, ko kuma wanda za a iya waƙe ma sarki da kanshi, ko kuma wanda za a yi mishi waƙa ta wani ɗan siyasa inda za a waƙe ma wani babban ɗan siyasa, ko kuma waƙa ta soyayya, ko kuma kana so a waƙe ma wani babba ko wata babba, ko kuma za a yi ma waƙa akan kasuwancinka, ma'ana akan sana'arka, kana so a waƙe ma sana'arka domin a bibiye ka kuma a zo har inda kake, ma'ana dai waƙa akan tallan kasuwancinka. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Ba mu tsaya a nan ba. Ina mutanen da suke so su dinga ba da talallukansu domin a ɗora musu a kan YouTube channel, ma'ana kamar waɗanda suke bidiyoyi na waƙa ko kuma na wani abu na daban domin a dinga ɗora musu a kan YouTube channel. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ina waɗanda su kuma suke so za a tallata musu hajojinsu, kamar 'yan kasuwa waɗanda suke zaune a guri ɗaya, ko kuma wanda suke harkar transport, ma'ana waɗanda suke zuwa kasuwa-kasuwa, kamar masu zaman guri ɗaya, ko kuma ma'aikatan hannu, ko kuma waɗanda suke harkar magunguna na zamani da na gargajiya. Ga waɗanda suke so za a tallata musu hajojinsu domin a zo har inda suke, ko kuma mutum su je har inda yake buƙatar su je, ko kuma masu kasuwancin da suke so kasuwancinsu ya bunƙasa a faɗin duniya. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu ɓangaren siyasa, kuma siyasar ma ta jihar Kano, inda shi kansa jarumi Adam A. Zango ya ɗauki Gawuna, Nura M. Inuwa kuma ya ɗauki Abba Gida Gida, bugu da ƙari kuma shi kansa Dauda Kahutu Rarara ya ɗauki Sha'aban Sharaɗa. Inda kowanne daga cikinsu babban ɗan takara ne wanda kuma ake matuƙar ji da shi a faɗin jihar Kano. Kuma bugu da ƙari kowanne daga cikinsu babban mawaƙi ne wanda ake matuƙar ji da shi a faɗin jihar Kano. A nan fa mutane suke cewa ƙara ƙaƙa ƙara, ma'ana wanne za ka ɗauka, wanne za ka bari? Shin Sha'aban Sharaɗa za ka ɗauka ka ƙyale Abba Gida Gida, ko Abba Gida Gida za ka ɗauka ka ƙyale Gawuna, ko ka Gawuna za ka ɗauka ka ƙyale Sha'aban Sharaɗa? To daga ciki wanne za ka yi? Idan kuma ta mawaƙa za ka bi, shin Adam A. Zango za ka ɗauka ka ƙyale Nura M. Inuwa, ko kuwa Nura M. Inuwa za ka ɗauka ka ƙyale Adam A. Zango, ko ka Dauda Kahutu Rarara za ka ɗauka ka ƙyale Nura M. Inuwa, ko kuwa Dauda Kahutu Rarara za ka ɗauka ka ƙyale Adam A. Zango? Nan ma dai maganganu ne da yawa waɗanda suke ta fafatawa a yanzu, inda kowanne daga cikinsu ya ɗauki masoyinsa, kuma ma'ana kowanne daga cikinsu ya ɗauki wanda yake so. Mutane da yawa suna matuƙar maganganu akan hakan, inda suke cewa tabbas bai kamata a ce ɗan siyasa a yanzu ko kuma a ce ɗan fim a yanzu ya bi wani ɓangare na siyasa ba, ko kuma ɗan fim ya bi wani ɓangare na siyasa ba, domin a yanzu rayuwar siyasa rayuwa ce ta ƙanƙanin lokaci. A yanzu idan ka ce za ka biye ta siyasa, siyasa za ta iya haɗa ka.
Faɗa da masoyanka, musamman ma idan muka yi waiwaye da shi kansa babban mawaƙi Nura M Inuwa. Nura M Inuwa yana da ɗumbin masoya ta ɓangararruka daban-daban, sai dai a yanzu ya ɗauki Abba Gida Gida, wato Abba Kabir Yusuf, inda kowa da kowa ya riga ya sanar cewa Abba Kabir Yusuf ɗan takara ne a cikin jam'iyyar NNPP a faɗin jihar Kano, inda kowa da kowa yana matuƙar son Abba Kabir Yusuf ba don komai ba sai don wasu abubuwa da yake matuƙar yi a faɗin jihar Kano. Sannan shi kansa Dauda Kahutu Rarara ya ɗauki wannan babban ɗan takara wanda ake matuƙar ji da shi a faɗin jihar Kano, wato shi ne Sha'aban Sharaɗa, wanda kowa da kowa ya riga ya san Sha'aban Sharaɗa ya fito a cikin jam'iyyar ADP, inda kowa da kowa ya santa kuma kowa yana matuƙar ji da ita. Shi kansa Dauda Kahutu Rarara, masoyan ko mu ce mawaƙan ƙetare ma sun san shi, ballantane kuma supporter masoyansa. Sannan idan muka ƙara waiwayowa da ɓangaren jarumi Adam A. Zango, kuma babban.